Mu kuma leƙa kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a Kwana Huɗu, wanda a yau aka gurfanar da wani matashi mai suna Salisu Sani, mazaunin unguwar Kwalwa da ke nan Kano. Tun da fara dai jami'an tsaro na kwalejin kimiyya ta technology da ke kan titin Matan Fada a nan Kano ne suka miƙa matashin ga 'yan sanda, wanda suke tuhumar cewa ranar 27 ga wannan wata da muke ciki ya shigo makarantar ɗauke da wata zundumemiyar wuƙa a hannunsa, al'amarin da ya sanya jami'an tsaron ba su yi wata wata ba suka damƙe shi, wanda laifi ne da ya saba da sashi na 264 na kundin dokokin jihar Kano. To sai dai a lokacin da aka gurfanar da shi a kotun, ya shaida cewa ai wukar wai ba mallakinsa ba ce, ta wani abokinsa ce, kuma ya zo makarantar ne domin dai kawo ɗaukin gaggawa ga wata rigima da abokinsa ya karanta masa cewar tana faruwa. Daga nan dai mai shari'a ya yi masa hukuncin ɗaurin watanni 6 a gidan ajiya da gyaran hali, tare da caccar kwaɗa masa dorina har guda 20.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ɗaya.
A nan kuma bari mu koma kotun shari'ar Musulunci da ke ƙaramar hukumar Kura, wanda a ci gaba da shari'ar matashin nan Ibrahim Musa ɗan garin Tofa ta ƙaramar hukumar ta Kura, da ya addabi al'ummar yankin da sibar na bayyan amfanin gona, musamman ma dai sandunan rake. To sai dai wannan karan a iya cewar dubansa ta cika, domin kuwa ya faɗa gonar wani manomin raken ne da ke yankin, wanda nan take kuwa yin arba suke da wuya ya damƙe shi, har ma dai da miƙa shi ga 'yan sanda. To sai dai bayan sun kammala bincike ne suka gurfanar da shi a kotu ta shari'ar Musulunci ta Kuran bisa jagorancin mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman, wanda kuma ɗan sanda mai gabatar da ƙara Nasir ɗan Sokoto ya wasafa masa tuhume-tuhumen da ake masa. Kotun dai ta yi masa hukuncin bulala 10 tare da biyan mai gonar rakensa naira 600, wanda kafin ya tafi a yi masa guziri da bulala.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Allahu Akbar.
Muna dai kotun har yanzu, wanda a nan kuma daga can unguwar Kawo da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano, wani magidanci ne mai suna Saminu Haladu da aka fi sani da Roged ya faɗa hannun 'yan sandan na Hotoro bayan zarginsa da aikata laifin shiga gidan surukan nasa, kana kuma da lakaɗawa surukar tasa duka, wato dai mahaifiyar matar da yake aure, da kuma targaɗa wata makwabciyarsu, kamar da yadda surukar da ta sha da ƙyar ke cewa.
Gaskiya ni abin da ya faru sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, domin ni tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin masifar da na gani jiya ba, saboda na ji hayaniya ana zage-zage, na yi alwala zan yi sallar la'asar, kawai ni sallar nan ma ban yi ta ba, sai na zaga gidan. Ina zagawa cikin gida sai na je na tarar da shi ya cire rigarsa ana kokawa da shi. Shi Saminu. Eh to surikinsu ne, surikinsu ne. To daga nan kuma sai na ce haba Saminu, menene haka ka zo gidan surukanka a dinga hayaniya da ita? Ho kawai daman da ita tare ni sai watsa ni cikin banɗaki na faɗi. Nan gurin hannuna ya bugu. Hannun hagu ne, hannun hagu ne. Gaskiya sai da aka yi min gyara. Eh to ni dai kawai wannan abu sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wannan abun annoba ce, domin ni dai ban taɓa ganin haka ba har ga Allah. Eh to kuma sai abin da kotu ce gaskiya. To ni dai ba zan haƙura ba, domin ni haƙƙina ne. Tunda kawai daga na shiga cikin gida na ce masa Saminu menene haka, kawai ya ɗauke ni cilla ni cikin banɗaki, na faɗi na zame na ji ciwo a cikin jikina. Gaskiya ni dai ba zan iya haƙuri ba.
Da take bayanin yadda al'amarin ya faru tun da farko da ma ƙalubalen da take fuskanta, matar wanda ake zargin Zubaida Nuhu ga abin da take cewa.
Gaskiya shi dai wannan mijin na shekara 6 kenan tun da na aure shi ba kwanciya hankali, tun kafin in haihuwa fari yake duka na, yake ci min mutunci, yake ci wa iyayena mutunci. Gaskiya duka, zagi, wulakanci, cin zarafi, har gidanmu yake zuwa ya dake ni. Gashi yanzu ikirarin da ya na ƙarshe ya ce da ni da mahaifina mun daina yawo, sai ya ɓata min fuska, in Allah yadda ba zan auri ba. Shine ikirarin sa a kaina. Dalilin da yasa ya je ya ce akan ƴaƴansa ya je, ni kuma na ce ya karɓi ƴaƴan nasa ya daina zuwa, ya ce shi kuma ba zai daina zuwa cikin gidan ba. An yi an yi ya daina zuwa, duk sanda ya je, wannan shine karo na 5 kenan. Ya dake ni, ya daki mahaifiyata, sannan yana ikirarin zai kashe babana. Ga makociyar mu ita ma abin da ya mata, ya hankaɗa ta ban ɗaki, hannunta ya ji ciwo.
Gaskiya ba zan iya ba, Allah ya min tsari, ko da zan ƙara rayuwata ba aure, miji in dai irinsa ne na haƙura.
Sai dai duk yunkurin da muka yi domin jin ta bakin shi Roget ya yi gum, ya ƙi cewa komai. Daga bisani shi ma wani matashi da aka damƙe shi da ya ƙware wajen satar baburan ɗalibai a kwalejin kimiyya ta unguwar Gadon Ƙaya ga abin da yake cewa.
Sunana Bala Muhammad.
A ina kake da zama?
A Hotoro.
To ga ka a wajen 'yan sanda na Antidaba. Me kai?
An same ni da satar babur a cikin poli ta Gadon Ƙaya.
Ba mu labarin yadda kake yi.
To yadda nake yi, nakan shiga da safe ne a lokacin da kowa ya gama shigowa, idan na ga akwai wanda zai ɗauko a cikin na ɗauka.
Wane dabara kake sata?
To dabarar da nake yi ita ce ina zuwa na hau kai in zauna, in ɗan gwaje-gwajen makulli ya buɗe sai in hawan tafi.
Ka sata ya kai guda nawa?
Guda uku.
Ka kai shekara nawa kana yi?
Zan kai shekara 4.
Kuma a shekara 4 ka ce iya uku ka sata? Da bayan poli ɗin ina kake zuwa ka sata?
Sai Aminu Kano.
Shi ma kana zuwa?
Eh, da daɗewa.
Ya kake da su mashin?
Na'am?
Ya kake da babur an ka sata?
Idan na sata sayarwa nake yi.
Ana da ina?
Nakan sai da shi kamar wani algwaska ɗan kurna shi nake sayarwa. A nan nake zuwa nake siyan masa.
Kana da aure?
A'a.
Me kake da kuɗin?
Eh, idan na samu kuɗin kayan sawa nake siya.
Sai me kuma?
Kawai shi nake siya.
'Yan mata fa?
Bana sabgan mata gaskiya.
Akwai wata nadama da kake yi?
A insha Allahu.
Ka san hukuncin ɓarawo?
A'a.
A doka?
A'a.
An taɓa kama ka?
Sau ɗaya.
Ya aka yi da kai?
An kai ni kotu ta Zangero.
Me aka yi maka?
An mun hukunci ne.
Ya gaya mana hukuncin.
To a lokacin nan an ɗaure ni wata 6 ba tara, sai kuma wata 2 da tara. Shi ne aka yi mun.
To ya aka yi a lokacin ka fito?
To a lokacin nan na cinye wata 6 sannan sai kuma tara 6,000 aka biya mun. Baban mu ce ta biya mun.
Me ka sata a wancan lokacin?
A wannan lokacin babur ne shi ma.
Yanzu ka ƙara shirya koma wajen wannan alƙalin?
A'a.
Ta gunsa za a mai da kai.
A'a, ya haƙuri da Allah.
Ya yi haƙuri. Ai za mu je a kai ka wurinsa a ce wannan shine wane wanda ya saci mashin lokaci kaza ka yanke masa hukuncin kaza, to gahi yanzu ya ƙara dawowa ya saci babura. An guda nawa ka samu yanzu a gunka?
Guda biyu ne.
To yanzu za mu je mu masa wannan jawabin.
To insha Allahu dai ni na bari daga wannan, shine na farko kuma shine na ƙarshe da yardar Allah.
To ai can za mu kai ka dama haka Dan a tabbatar da cewa kai a baya.
Insha Allahu na daina. Wallahi na daina. Insha Allahu na daina.
Kana shaye-shaye?
Ba abin da nake sha.
To kai me yasa kake wannan abubuwan?
Wallahi kawai tsautsayi ne da ibtila'i.
Ya Ya mu'amalarka da iyayenka take?
Lafiya lau muke zaune tun da gida ɗaya ma muke da su yanzu haka.
Kuma sun san kana wannan haka?
A'a, gaskiya ba ta sani ba.
Na mahaifinka?
Mahaifinmu ya rasu.
To kai yanzu kai mata daidai kenan?
A'a, gaskiya ban yi adalci ba.